Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Na yi imani da wannan abin Allah zai canja min da abin da ya fi alkhairi.
Yaya kai da kake da ƙananan hukumomi guda uku, amma wai har kai kake da bakin shigar da ƙara?
Ce ake musu mabaru na Laraba kenan, na Turawa ce ake musu welcome.
Abin da ya sa muka zaɓe ta bayan daɗin namanta, wato ba dan a ruwa ba, ai ita agwagwa a ƙasa tafi daɗin kamawa.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kase ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma mu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. A yau ne kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a babban birnin tarayya Abuja ta saurari ƙarar da jam'iyyar NNPP da kuma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shigar. Yana ƙalubalantar hukuncin sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe da ta ayyana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin mutumin da ya lashe zaɓe biyo bayan zare ƙuri'u 165,000 na Injiniya Abba Kabir Yusuf da al'ummar Kano suka kaɗa masa, wanda kuma sakamakon rashin sitamfi kotun ta ce ta mika nasara ga Nasiru Yusuf Gawuna. Biyo bayan ɗaukaka ƙara a yau dai kotun ta saurari dukkanin sassan guda biyu, tun daga ɓangaren masu ƙara na Injiniya Abba Kabir Yusuf da jam'iyyar NNPP da kuma hukumar zaɓe ta ƙasa, sai kuma ɓangaren jam'iyyar APC da ita ta shigar da wannan ƙara. Jim kaɗan bayan sauraron duka ɓangarorin biyu, mun saurari lauyan jam'iyyar NNPP Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzurci, wanda ya yi mana bayani yadda ta kasance daga ɓangaren su.
Ɗaukaka ƙara ne muka shigar a kan hukuncin da ita tribunal ɗin da ta zauna a Kano ta yi, wanda muke ganin cewa hukuncin nata yana cike da kusakurai masu yawa. Kusan mun fitar da kusakurai kusan 100 ba ɗaya, 99 kenan. In za ka tuna, duka ɓangarorin guda uku sun shigar da ɗaukaka ƙara akan wannan hukunci, ma'ana shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shigar da ɗaukaka ƙara, jam'iyya ma ta shigar da ƙara, ita kanta INEC ta shigar da ɗaukaka ƙara. Kuma yau duk wayannan ƙarake-ƙarake kotun ɗaukaka ƙaran ta saurare su, kuma bayan doguwar muhawara da lauyoyi suka yi, kotun ta ɗaga domin ta faɗi ra'ayinta, wato jajimen kenan, zuwa wani lokaci da za ta sanar da mu. To mu a fahimtar mu da kuma yanda muka ga tafiyar yadda aka gudanar da shari'ar, muna sa rai kuma muna tabbatarwa da izinin Allah muna cikin nasara, kuma in Allah da zuwa ɗan lokaci kaɗan wannan kotu za ta jingine wancan hukuncin da aka yi shi mara tushe, kuma ta tabbatar da Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda mutanen Kano suka zaɓa, wato zababben gwamnan jihar Kano in Allah ya. Wannan zai sake nuna maka cewa su kotun appeal ɗin suna ƙoƙari wajen tabbatar da adalci.
Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzurci kenan, ɗaya daga cikin lauyoyi na jam'iyyar NNPP, wanda daga nasu ɓangaren jam'iyyar APC shi ma Barista Abdul Fage ya bayyana tasu matsaya.
Akwai appeal na jam'iyya da na mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da kuma na NNPC da na hukumar zaɓe INEC, da kuma mu ma appeal ɗin da muka yi, wato wanda ake cewa cross appeal, wato mun ɗaukaka ƙara akan wata gaba da mu ma muna ganin ita kanta tribunal ɗin ba haka ya kamata ta yi ba. So duka guda hudun nan an saurare su yau. Da farko su tun da su suka yi appeal sun yi bayanai akan nasu, musamman dangane da abubuwa guda biyu zuwa uku wanda su suna ganin su ne muhimmai da ya kamata su yi bayani. Abu na ƙarshe da suka yi bayani akan shaida na wannan ƙwararre da ya yi lissafi. Suka kawo shari'o'i da cewa kotu ba za ta yi amfani da shi ba tun da ya ba da shaidar ne bayan kwana 21 da shigar da petition ɗin. Wato kamata ya ba da shaidar a iya kwanakin da muke da shi na shigar da petition. Ko muna cewa ai a wannan gabar kotu ce ta ba mu dama ya ba da shaida. Kuma bayan ta ba da dama ya ba da shaidar, to saboda haka a wannan gabar already akwai hukunci, muka ce ai kotun nan ma ta yi hukunci ta karɓa. Kuma ba su ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli akan wannan ƙwarya-ƙwaryan hukuncin da wannan kotun ɗaukaka ƙarar ta yi ba. Saboda haka wannan hukunci ne tsayayye a kansu dama already, kuma ba a tashe shi ba, kuma ba inda aka ɗaukaka ƙara a kan shi. Nan ma muka ce za a iya amfani da shaidar shi tunda akwai hukunci ga shi a gaban wannan kotu. Ya ƙarshe dai kuwa ya karkare ya kawo hujjojin shi, kotu kuma ta saurari kowa, ta yi bayanin cewa za ta sanar da mu ranar da za a yi hukunci.
Barista Abdul Fage kenan na jam'iyyar APC. To sai tuni masoya da kuma magoya baya suka fara magantuwa dangane da wannan zama, wanda kotun ta tabbatar da cewa nan da wani lokaci za ta ayyana ranar da za ta yanke hukunci. To sai dai gabanin ranar yanke hukuncin, Badamasi Ɗorayi ɗan jam'iyyar APC ne da ke cewa yana yi wa gwamnan Kano fatan alkhairi tare da faɗin ba sa fatan Gawuna ya zo Kano.
Da yardar Allah muna fatan Abba Kabiru Yusuf shine gwamna a jihar Kano. Bisa yanda shari'a take tafiya daidai, muna tabbatarwa da al'ummar jihar Kano kar a zauna, a ci gaba da addu'o'i da fatan alkhairi. Bisa yanda dan ciyaman ya ce mu ci gaba da gaya al'ummar jihar Kano a ci gaba da yi wa Abba Kabiru Yusuf addu'o'i da fatan alkhairi, wanda da yardar Allah hukuncin kotu zai tabbata cewa Abba Kabiru Yusuf ne ya ci zaɓe, halattaccen zaɓe. Da yardar Allah ba za a tabbatarwa da Nasiru Yusuf Gawuna ba. Kai, da izinin Allah yanda mutanen nan suka ci alwashi akan mu 'yan jam'iyyar APC, da izinin Allah ba za a samu wannan gwamnati ba. Da ikon Allah Abba Kabiru Yusuf kai ne gwamna, in ji Ado dan ciyaman ya ce mu jaddada mutane da yardar Allah Abba Kabiru Yusuf shine gwamna dodar ma dodar a jihar Kano.
Wani sai mamakin cewar da kanka ka zo kana cakawa cikin kuka ko kuma baka goyon bayan nasarar jam'iyyar ku. Ko wani abun aka yi mani a jam'iyyar?
To ai mu magana muke ta gaskiya, duk inda ka ji mu magana muke ta gaskiya. Babu yanda za a ce yau abun mu ƙara gode wa Allah, yau an yanke hukuncin Kura Madobi Garin Malam. Allah ya kada Musa Ilyasu Kwankwaso a kotu, mutum wanda bai yarda da kaddara ba. Muna tabbatar ba magana To mutumin da aka da kai zaɓe da ƙuri'a kusan 30,000 da hayaniya, ka zo ka ringa cewa ka ci zaɓe, a ina ka ci zaɓe?
da ce ma dan ya ji ya nemi haƙƙin sa ce bai yarda da kaddara ba. Cewa akwai kuskure ya kuma ya nemi haƙƙin sa a wannan ɓangare.
To ai Shine ma wannan saƙon, in ji Alhaji Ado dan ciyaman Ɗorayi, yau a ƙaramar hukumar Madobi da yardar Allah za mu shigo da agwagi wanda za a tallafa wa al'umma, za a empowerment ɗinsu. Shine abin da muke so a tsarin Kwankwasiya.
Kuma ya zamana cewar da agwagi za a yi, ba za a ba mutane abinci ba suna jin yunwa.
Ina tabbatar maka da cewa na agwagin za mu fara yi tun da Abba Kabiru Yusuf ya kai kayan abinci cikin ƙaramar hukumar Madobi. Yanzu idan ka ɗauki Alhaji Aminu Babba Kumbotso, ina tabbatar maka da cewa ya jajirce akan harkar ɗan kawu. Ɗan kawu yau Allah ya tabbatar da shi, ya ce mu ƙara gaya al'umma a ci gaba da yi wa Allah godiya, a ci gaba da addu'o'i akan cewa Abba Kabiru Yusuf ɗoɗar ma ɗoɗar a jihar Kano.
Badamasi Ɗorayi kenan na jam'iyyar APC mai fatan tabbatuwar nasarar Injiniya Abba Kabir Yusuf. Shi ma dai Rabiu Mai Ruwa Lakwaya na jam'iyyar NNPP ya shigo ne yana yaba wasu makarraban gwamnatin Kano waɗanda ya ce sun ciri tuta.
Mu dama ba wai duba muke ba, ba wani abu ba. Mai gidanmu, shugabanmu gaba ɗaya na 'yan midiya, Abdullahi Tanka, dama yakan gaya mana irin wannan abubuwa. A hasashe irin nashi yakan hasaso Allah ya nuna mar wani abu da yake ganin gaskiya ne. Saboda haka mu shugabanci na Abdullahi Tanka muna farin ciki da shi. Sannan murna ce yau cike a jihar Kano. Muna kira ga mutane dan Allah dan Annabi, irin wannan layin da wannan mutanen suke bin kai, kamata ya duk mumuni musulmi ya sauka daga kan wannan layi.
Wasu wa kake tura wannan sako?
Muna tare da mutanen nan kullum, idan suka tahi yin bayanin su, abin da zaka ji suna gaya wa mutane, wani ma ji zaka yana cewa idan ba a yi kaza ba, zaka ji wasu suna tsine wa kansu abin dai da bai dace ba suna gaya wa kansu. To mu kuma ala kulli halin abin da jagororinmu suke nuna mana, a zauna lafiya. Idan za ka yi magana ka san abin da za ka faɗa a kanka.
Wa har yanzu fariga kake ɗinka mara wuya, ba san ina kake tura saƙonka ba.
Allah, rigar da nake ɗinka ba wuya, ai kowa ya san mutanen da suke da wannan sufofin. Na ɗaya, mutanen nan sun yi islamiyya, sun yi karatun addinin nan iya bakin gwargwado, amma gaba ɗaya lokacin da buƙata ta zo sai suka jingine wannan karatun nasu suka ɗau wani layi daban. Da wannan nake kira ga ruwan sanyi mai dafa ganda, Ubangiji Allah ya sa abin da aka sa a gaba na ciyar da mu Kano, a ciyar da Kanawa gaba, Allah ya ba da ikon sauke nauyi. Kuma wannan abu da shari'a da ake yi, da izinin Allah Abba Kabiru dan Yusufa sai ya shekara 8, mataimakin sa ya zo ya 8. Kai mutanen nan fa in Allah ya da mun sallame ku, ba ku da wani abu da za
Wai kuna da ƙwarin gwiwar wucewa kenan kake so ka ce?
Ai ni ba ma ƙwarin gwiwa ba, har ƙwarin kafa ma gare ni, ba ma iya gwiwa kaɗa ba.
Wai fa an ce shari'a mace ce da ciki, ba a san me za ta haifa ba.
Aka yi tsakanin kwanan nan wata baiwa
Amma an yi sikanin din wata ran ba a ganin sabanin abin da aka hasa su.
To wannan likitocin da suka zo suka yi wannan tsakanin din a jihar Kano, tsakanin din su bai kai ba.
Rabiu Mai Ruwa Lakoye kenan, wanda kuma fitarsa ke da wuya sai ga Abdulmajid Dan Mama na jam'iyyar NNPP, wanda ya shigo shi ma da irin nasa kalamai na yaba gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, tare da tabbatar da cewa gwamnan yana ɗora ƙwarya a gurbinta.
Mun gode wa Allah subhanahu wataala da muka ga wannan gwamnati, domin a yanzu muka san ana gwamnati a jihar Kano. Yan fasa-fasa mu sha ruwan kwai sun tafi, Kano ta canja, mun samu ci gaba da yawa. Muna gode wa Allah da kuma irin wa'annan mukamai da Abba yake zaɓen nagari wanda suka cancanta ake basu, irin su Bashir Sanata. Muna gode wa wannan matashi da irin ɗawainiya da tiritiri da yake da matasa.
Al'ummar Kano za su aminta da kai cewar a baya baya aiki ba, duba da an ga gine-gine iri daban-daban, musamman gadoji da aka yi su a kowace mahaɗa ga misali.
Wani gine-gine? Ai duk ba wannan ce buƙatar al'ummar jihar Kano ba a lokacin da suke yin ta. Abin da yanzu ba gine-ginen ake ba, ana gine-ginen amma kuma ana taɓa al'umma. Yanzu ka duba ilimi, ka duba lafiya. Bawan Allah ne ya yi iya bakin ƙoƙarin A 'yan watannin nan da aka yi, wanda ya yi abin da a shekara 8 in baya ba a yi ba.
Duk da ilimi kyauta dole da aka yi a baya.
Babu ilimi kyauta dole a Kano, duk yaudara ce ake wa al'ummar jihar Kano, amma babu, domin ni a wannan lokaci ina ɗaya daga cikin shugabanni na BESDA, kuma malamin makaranta a ɓangaren BESDA. In an yi ilimi kyauta mun sani ba lokacin da ilimi ya
Amma ba hamayya ba ce ta rufe ma ido wala Allah ka ƙi faɗan abin da ka gani ma idan ka.
Babu hamayya a cikin wannan lamari. Duk mai hankali a jihar Kano ya san ba a yi ilimi kyauta ba, babu shi, yaudara ce, ba a yi shi ba, babu wannan lamari. Yanzu ne ake ilimi, ake samar da shi yanda ya kamata, ake mashin faɗar da ya cancanta a yi masa. Allah ya saka wannan gwamna da alkhairi, babana.
A gefe guda fa suna cewa kamar wai almubazaranci ake da kuɗin ma, maimakon a tura ɗalibai ƙasar waje wara a zo a bunƙasa na gida.
Ai wannan duk magana ce ta mutane wanda ba za ka iya hana su faɗar abin da suka yi niyya ba, amma duk mai ƙauna al'ummar jihar Kano ya san abu alkhairi ne a jihar Kano.
Abdulmajid Dan Mama kenan na jam'iyyar kayan marmari wato NNPP. To sai dai a kalaman 'yan siyasa irin su Salisu Ado Kwada Kibiya, shi ma dai a dai jam'iyyar ta NNPP daga kuma yankin Kano ta Kudu, ya shigo ne yana yaba zababben sanatan wannan yanki, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Ba wata magana da ku zo ku yi mana Kano ta Kudu. Ai tun da kuka wakilce mu da ɗaya kara 16 ba ku amfane mu ba. Dan mai karas dan yalo bai san an yi wakilci a yankin local government 16 Kano ta Kudu ba. Sai zuwan zababbe mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila ya taimaki al'ummar yankin Kano ta Kudu, yi mana empowerment ɗin babura, yi mana kekuna, ya ba mu keken ɗinki, ya ba mu injin markaɗe. Mai girma rayuwar Abdulrahman Kawu Sumaila ya bi local government 16, ya ɗebi ɗalibai tura su sai su karatu, izo kuma koma local government 16, ya ɗebi ma'aikata a local government 16, izo ya shiga masallatai na Juma'a kansa salawati, ya gyaran sa a local government 16. Yanzu ku kun isa a wancan Kano ku zo yau shekara 16 mai muka amfana da ku a yankin Kano ta Kudu? Billahi allazi la ilaha illa huwa, in kun shirya a yankin Kano ta Kudu, mu mun shirya. In dai za ku taɓa mushibban mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, billahi allazi la ilaha illa huwa, mu sai mun taɓa mushibban wancan bawan Allah da iya wakilce mu shekara 16. Ku da ku so ga mana komai a Kano ta Kudu ba, sai da ku wakilce mu da shekara 16, wata dan mai kare dan yalo bai san me aka yi a lokacin 16 ba. Titin da ta so na ƙaramar kuma zuwa ƙaramar kuma Garko, ya kamata mai girma Kawu Sumaila ka daki kuduri ya aman domin wannan kuɗin da ilahi al'umma yankin Kano ta Kudu. Mu fa wannan karan ba a yi sabo wannan kuɗin titin sai an da bako ya sha kwai, dan mu wannan titin yana ci mana tuwa ƙwarya. Nan nake amfani da mata domin na yaba Sani Tanga Dala, mutumin ya tiriti da al'ummar yankin Kano ta Kudu. In dai akan zababbe sanata mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila ne, wallahi in ka zo ka samu wannan ka gama. Mai girma rayuwar Abdulrahman Kawu Sumaila, ka ƙara riƙe bawan Allah nan Sani Tanga Dala, ina tiriti ga al'ummar yankin Kano ta Kudu in dai akan zababbe sanata mai girma Kawu Sumaila. Dan bawan Allah nan ga matasa ga matasa baya, ko da yaushe ka zo ka kira shi a cikin kudirin al'ummar yankin Kano ta Kudu yake sun burin sai taimaki dan mai kada dan biyalo, shi ma kamar innan mai gidansa Abdulrahman Kawu Sumaila yake fama. Kai kuma mai jarbar kalam mai girma rayuwar honorable dan ba ƙara wancan takwaikwaiwa na Mudobi da kake magana jabbar kalam Gawuna is coming, to kai ma fa a wannan karan fa is coming, jabbar kalam is coming. Wallahi mun sha tale tafiyar ka tunda ko tefu dalilin karaka nan nake ƙara ba zaɓe honorable Garba Shehu fa wannan majalisa mai kita ƙaramar hukumar Kibiya dan bu zaɓe dubu a ƙaramar hukumar Kibiya. Ku da kuke magana APC a ƙaramar hukumar Kibiya, me za ku ga mana bayan ba ku ci local government din Kibiya ba, ba ku zo kun ci mazaɓu na Kibiya ba, ba ku zo kun ci akwatin kunan na ƙaramar hukumar Kibiya ba, wai ku kuna magana ku cin APC ne ku? Wallahi in kun shirya mun shirya ƙaramar hukumar Kibiya.
Salisu Ado Kwaɗa Kibiya kenan na jam'iyyar NNPP. Muleka jam'iyyar APC daga ƙaramar hukumar Kumbotso nan ma biyo bayan nasarar da ɗan majalisar yayi Honorable Idris Dan Kawu ya kuma ranta ma Honorable Manir Babba Dan Agundi da ƙasa a gaban kotun ɗaukaka ƙara, wanda daga nan sai dai kai Allah ya isa. Kan wannan gaba Alhaji Kawu Bubbugaje ya shigo yana cewa har gobe Honorable Manir Babba Dan Agundi shine jagora a wannan yanki, la'akari da ayyukan alkhairi da ya malala.
Mu mun san jagoranci a ƙaramar hukumar Kumbotso a yanzu Honorable Manir Babba Dan Agundi shine jagora, kamar yadda muke biyayya ga tafiyar dattijo Alhaji Sula unguwar Rimi. Wa'annan su ne masu ƙirƙirar Kumbotso, kuma ba ta inda za a yi ka ajiye Alhaji Sula unguwar Rimi, ka ajiye Alhaji Yawo yan Shana, mutanen da suka yi bautatawa ƙaramar hukumar Kumbotso, uwa uba Honorable Manir Babba Dan Agundi, wa'anda suka yi wa ƙaramar hukumar hidima, suka yi aikace aikace a wannan ƙaramar hukuma, ka ce wani shine zai zo ya zama jagora.
Amma misali ana batun jam'iyyar APC da kanta ta ce wanda ya fi mukami, girman mukami a ƙaramar hukuma ko a guri shine jagoran jam'iyya. Anya ya zuwa yanzu wani mukami shi kansa jagoran naku ke da shi?
To ai ana duba menene ka yi wa ƙaramar hukumar tukuna. Honorable Manir Babba Dan Agundi shine i chairman sau biyu a ƙaramar hukumar nan. Izo i da zababben ɗan majalisar tarayya sau uku a ƙaramar hukumar nan. Yanzu in ka ce wancan shine jagora, ya taɓa tsayawa ma zaɓe an zaɓe?
Amma yanzu haka misali wani mukami yake da shi a jam'iyyar APC da har za a ce shine jagora?
To kai ɗan jarida ne, kuma su al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso su suke yadda su ce wane shine jagoran su. Kuma saboda haka sai ka je ka bi an ƙaramar hukumar Kumbotso nan ka tambaye su jagorancin wa suka amince da shi. Mu dai a ƙaramar hukumar Kumbotso, kamar inda mutane suka yi ittifaki, Manir Babba shi i taimake su, shi gina ƙaramar hukumar nan, kuma shi gina al'ummar ƙaramar hukumar nan bisa aikace aikace na alkhairi da yake yi. Yanzu zan baka misali, ka je Dan Bare ka ga Faran asibitin da Honorable Manir Babba Dan Agundi igina, kusan yanzu yammacin Kumbotso gabaki ɗaya wannan asibitin suke amfani da shi, domin kaje zato ma za ka yi asibitin Murtala kake ko asibitin Nasarawa.
Amma shekaru da dama kusan 12 da aka kwashe fa, wasu musamman al'ummar karamar hukumar Kumbotso, wasu na cewa kamar ba a gani a ƙasa ba, shi yasa masu kawo sauƙi.
To kai ne ka faɗa, dan ni ban ji wani ɗan ƙaramar hukumar Kumbotso da yake faɗa irin wannan ba, domin duk 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso wallahi fatan alkhairi suke yi ga Honorable Manir Babba, domin shi ya taimaki mutane, ya ɗauki mutane saboda mutum 15,000 aiki.
Irin wancan rikice-rikicen na jagoranci fa ana ganin shine babban abin da ya taka rawa wajen ganin shi kansa jagoran naku bai kai ga gaci.
Eh to ai haka ne, amma duk wanda izo yake cewa wai bai yadda ba da jagoran, daman shi wannan ba jama'iyya ce a gabansa ba.
Akwai wanda kuke tunanin misali kamar su ne suke muku fancalin?
A to wannan wani abu ne daban, in ma da su in ma babu su wannan wani abu ne daban, mu 'yan jama'iyya mu muka san wannan.
Alhaji Kawu Bubbugaje kenan na jam'iyyar APC. A gefe guda a nan ma dai a yau ne kotun ɗaukaka ƙara mai sauraron shari'ar da ake fafatawa a ƙaramar hukumar Kura Madobi da Garin Malam ta tabbatar da nasarar Yusuf Datti Kura a matsayin mutumin da ya lashe zaɓen wannan yanki, ya kuma kayar da Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso da ƙuri'u masu rinjaye. Kotun ta bayyano wasu hujjoji da ta ce bisa dogaro da waɗannan ta yi watsi da buƙatun Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, wanda jim kaɗan da fitan wannan hukunci muka jiyo mataimaki na musamman ga gwamnan Kano Alhaji na Goda ya shigo yana godiya ga al'ummar Kano bisa addu'o'i da suke yi wa wannan tafiya.
Shugabanmu, jagoranmu, Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, sannu da haƙuri, sannu da jajircewa, sannu da tabbatar da gaskiya akan wanda Allah ya tabbatar wa da Allah ya bashi. Wannan abun muna farin ciki, muna maka addu'a Allah ya ji kan maji daɗin Kano, kuma Allah yi maka jagoranci. Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah yi masa jagora, ya ci gaba da riƙe kambun jihar Kano, ya ci gaba da aiki, ya ci gaba da taimakawa al'umma, ya ci gaba da tabbatar da cewa duk inda aka yanke labi ko aka yanke wani kududdufi ko aka je filaye da gonakin al'umma, mu je mu nemo su nusa kata ya nuna mana dan mu samu mu musu hukunci.
Amma baka jin da sauran tsalle duba da shari'ar gwamna misali da jam'iyyar APC a yanzu haka?
Da yadda Allah da ikon Allah, inda Gawuna bai kai ƙara ba, in Allah ya so ya yadda Abba ne gwamna, kuma shi zai ci gaba da yin gwamna, domin Allah Abba ya bawa, kuma Allah Abba zai riƙewa. Gawuna da kunne na na ji ina faɗa, ya ce shi in ba alheri ba ne, Allah dan girman ka, dan ikon ka, dan isarka, dan buwaye ka, kada Allah ya bashi. Allah ya hana shi. Aka fito da wata dabara, aka sauka shoulder, ake so a je a ɗebi haramiya ai abin da aka ga dama.
Ko dai suka tafi neman haƙƙin su wala'alla da suke ganin.
To ina wanda bai da haƙƙi, mutane ku ɗauki haramiya ku ce za ku yi amfani da ita. Shi yasa yau na gaya mata na ce su yi wa Allah, su yi wa Muhammadu manzan Allah, duk wanda ta ga agwagwa ta kama ta yanka, ai mun farfesu, farfesun kuma mai yaji saboda ina mura.
A ina suka faɗa haka? Amma agwagwa kamar yaya misali?
A'a, ai saƙon ya je, ba wanda ya isa ya kare wa mai kilago ƙarya.
Ina saƙonka yake zuwa?
A'a, saƙon ya je inda ake so a je. Sai wannan ɗan dukus ɗin da an yi magana an ce ya ari kaya, wai za a raina ma hankali. In ba ara kayan kake ba, in ba ofe kake ba, me abin damuwarka? Me matsalar ka dan an ce ka ara? Ni a ce na ara mana. Wannan abubuwa abin takaici ne, sai an yi magana ka ce wai kai kana da sirkai. To waye ba shi da sirkai? Kuma makocina ne kai ma a bukur ɗin, baka isa ka hana mu mu faɗa ba.
Kai ma daga can ka fito.
Ni ma ɗan bukur ɗin ne.
Ba wai ga Alhaji na Goda ba, shi ma dai Honorable Abba Lates Tukuntawa mai neman takarar shugabancin karamar hukumar Birni, mun jiyo shi yana nuna farin cikinsa bisa samun nasarar Honorable Yusuf Datti Kura.
A yau Allah ya ƙara bamu nasara, mun karɓo Kura Madobi Garin Malam, alhamdulillah. Sannan kuma mun karɓo Kumbotso, mun karɓo Tarauni. To ba abin da za mu cewa Allah sai dai godiya. Mun riga mun kora wayannan mutanen, yau su ne suka koma ga Allah suna cewa sun ɗauki ƙaddara, saboda sun manta irin abubuwan da suke faɗa na izgili.
Amma fa Bahaushe yana cewa ba girin girin ba taimai, duba da akwai wata shari'ar gwamnan Kano.
Magana cewa gwamna ya riga ya ƙara tabbata, yanzu ga 'yan majalisan hi gaba ɗaya sun dawo, sai dai godiya. Amma magana gwamna ma ka fitar da wannan babu ita yanzu.
Amma baka ganin kamar shari'ar 'yan majalisu da na gwamna kamar da bambanci, musamman abubuwan da ake magana a kai misali?
Ai ba wani bambanci, abin da ya can shi yana. Muna ƙara godiya wa alƙalan, sun riga sun fara ɗanɗana musu daɗin miya. Yanzu dai ɓangaren agwagi ta ko'ina, dukkan wani wanda yake da agwagwa ya sake ta free, ba su da wata matsala. Kuma alhamdulillah mun yi alƙawarin agwagi guda 4,000. To gaskiya a yanzu mun ƙara saboda dan mu celebration ɗinmu cikin kwanciya hankali. Duk al'umma muka yi wa alƙawari ma.
Amma wa kuka yi wa alƙawari? Me za su yi da ita?
Kakka manta na zo gidan nan na faɗa na yi alƙawarin agwagi guda 4,000, Kura 1,000, Garin Malam 1,000, Madobi 2,000. To yanzu hatta ƙaramar hukumar Birni Tukuntawa za ta karɓi sakamakon guda 2,000. Insha Allah gobe za mu ƙara sanarwa da mutane, kuma za mu gayyato 'yan jarida don ku zo ku tabbatar da irin abin da muka yi cikin kwanciyar hankali.
Honorable Abba Latas Tukuntawa kenan daga ƙaramar hukumar Birni da Kewaye. To sai dai jin kaɗan bayan wannan shari'a mun ji Honorable Musa Ilyasu Kwankwason na yin jawaban godiya tare da mika kansa ga mahalicci, wanda ya ce dama idan irin wannan abu ya faru kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A madadina da iyalaina da masoya da magoya baya na ƙananan hukumomin Kura, Madobi, Garin Malam da ma jihar Kano baki ɗaya, ina so in yi amfani da wannan dama in gode wa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan Kano, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, in kuma yi godiya ta musamman ga ɗan takararmu na gwamna kuma wanda kotu ta bashi yanzu ana appeal a yau ɗin nan, da kuma mataimakinsa Murtala Sule Garo, da shugaban jam'iyya da shugabannin jam'iyya, musamman PRO Ahmed Aruwa, da dukkanin wani mai ruwa da tsaki na jam'iyyar APC, cewar mun gode da abin da Allah yi mana. Dama mun faɗa ba mu da kowa sai Allah. Mun yarda Allah shine mai yi, mun yarda kuma duk abin da kai iyayenka ka nema kai addu'a Allah ya canja maka, to ka yarda wannan abin shine mafi alkhairi a gare ka. Na yarda, na yi imani da wannan abin Allah zai canja min da abin da ya fi alkhairi. Muna godiya ga dukkanin sauran al'ummar jihar Kano da 'yan jam'iyyarmu na APC bisa gudunmowa da addu'o'i da suka yi mana. Kuma wannan kujera ta gwamna ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo da ake appeal, Ubangiji Allah in an zo yanke hukunci Allah ya tabbatar da ita.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso kenan, tsohon kwamishinan raya karkara a gwamnatin da ta gabata. To sai dai fitar waɗannan jawabai ke da wuya sai ga mai magana da yawun jam'iyyar NNPP a nan Kano, wato Honorable Musa Nuhu Yankaba, ya shigo yana godiya ga Allah tare da wasu kalamai irin nasu na siyasa.
Mu yi godiya ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, yabo ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a bisa nasarar da Allah ya ba jam'iyyar mu ta NNPP. Ƙara da aka kai mu, kujerun mu guda 18 na 'yan majalisun tarayya yau gabaki ɗaya Allah ya tabbatar mana da su. Saboda haka mun zo a bisa sunna da Allah ya ce in ka gode masa zai ƙara maka. To Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode.
Baka ganin kamar akwai raguwar tsalle duba da akwai shari'ar Kano ita kanta da yanzu haka ake zamanta?
Kafin a tafi ga wannan maganar kujerar gwamnan Kano, ina ba da shawara ga waɗannan 'yan majalisu namu guda 18 da Allah ya dawo musu da kujerunsu. Kowa tun da yayi nasara to yayi na ƙasa. A je a jika hantan mutane a ƙasa. Kuma ina kira a gare su a matsayina na PRO na jam'iyya da su haɗa walimu, ba ma walima ba, walimu, wato a wurare mabambanta, kuma su tabbatar cewar a wurin waliman nan an ci nama na agwagi. Kuma ina kira ga waɗannan 'yan majalisu da duk wanda yake son agwagwa, to da Allah ya yi min waya, za a nuno masa ta Zoom. Idan an yi Zoom an turo masa ita ko ya ba mu oda.
Amma honorable, wani sai ya mamaki a ce ga kaji, ga rago, ga wasu abubuwa daban-daban misali, kuma sai a ci naman agwagwa kawai.
To abin da yasa ka san ita agwagwa, abin da yasa muka zaɓe ta bayan daɗin namanta, wato ba dan a ruwa ba, ai ita agwagwa a ƙasa tafi daɗin kama.
Honorable Musa Nuhu Yankaba kenan, mai magana da yawun jam'iyyar NNPP a nan Kano. To shi ma dai mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yada labarai, Honorable Bashir Sanata, mun jiyo shi yana godiya ga Allah bisa nasarar da suka samu a waɗannan kwanaki.
In ban da yaudarar kai ma na wasu 'yan siyasar, musamman 'yan APC, yaya kai da kake da ƙananan hukumomi guda uku, Musa Ilyasu, ka faɗi ƙaramar hukumar ka ta Madobi, ka faɗi Kura, ka faɗi Garin Malam, akwai mazaɓu guda 32 a wannan yankin, ka faɗi mazaɓa guda 31 a cikin 32, amma wai har kai kake da bakin shigar da ƙara? Kotu tana da hankalinta. Ya kamata mutane su farka su daina yaudarar kansu. Siyasa da muke yi gaskiya ce, kuma yadda da kuke murnar karangara har kuke ganin cewar ai kun kulla kullalliya, to yadda Allah yake warware wannan kullin naku, wanda yanzu haka kujerar Tarauni, amma yanzu an dawo da NNPP, sannan karamar hukumar Kumbotso, amma yanzu kotun koli ta tabbatarwa da NNPP. To yau ma a Kura Madobi Garin Malam, ita ma yau an tabbatarwa da NNPP. To in Allah ya yarda nan da 'yan kwanaki ba masu dadewa ba, kotun appeal ita ma za ta zo ta tabbatarwa da Abba Gida Gida nasararsa, sannan kuma kotun koli ta daɗa jaddada nasararsa, domin abin da al'umma suka zaɓa shi kotu take tabbatarwa. Wanda kuma tun a yau lauyoyin APC gwiwarsu ta yi sanyi, kuma sun gano akwai kuskure a cikin shari'ar da tribunal ta yi, wanda kuma da yadda Allah Court of Appeal za ta gyara wannan kuskuren, kuma Supreme Court za ta jaddada wannan kuskuren da aka yi domin a tabbatar da gaskiya gaskiya ce, a gane ƙarya ƙarya.
Honorable Bashir Sanata kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yaɗa labarai. Ita ma dai Hajiya Ayin Jafaru Fage, jagabar yafa jan mayafi na amana, zakanyar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kuma garkuwar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, ta shigo wannan fili tare da jaddada murnar ta bisa wannan nasara da suka samu a wannan rana.
A yiri yiri yiri, mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ne maka minna, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ne maka minna, mai girma Comrade Aminu Abdulsalam dufutin gwamnan arziki ne Maka munna 'yan ƙaramar hukumar Madobi da 'yan jihar Kano, in ne muku munna, Allah ya yi maganin kabiri na Madobi. Jabbal kalam ta ƙare a kanka. Duk wani abu da kake kullawa da kulle-kullen da kake yau ta faru ta ƙare. An wa mai dami ɗaya sata kujera Kura Madobi Gabar Malam Yusuf Dattu Kura sunansa dingayi da izinin Allah in ya gama ya karya kujera, ko kuma mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso da injiniya Abba Kabiru Yusuf da Kwamar Aminu Abdulsalam su ɗora wanda suka ga ya dace.
Amma jabbal kalamin da kuke magana fa, an gafa a baya abin da ya faru. Anya ba a ce akwai shari'ar gwamna ba da take tafi?
Ai dan haka nake cewa duk wanda kaburin nan ya sai mai da gida to i bashi takardun gida.
Kamar ya
Ya sai maka a ai sago ne da ɗinka riga ba wuya kuma ya dire a inda ya dire. Duk wanda aka sayawa da gida aka yi amfani da kuɗin nan to a baka takardun gida, idan fili aka siya maka a baka takardun.
Wai waye ya sai da gidan, wa aka ba?
Shine nace maka ai riga na ɗinka ba wuya, idan ka tambari kabiri na Madobi dillalin agwagi zai gaya maka wanda ije isa da gidan nan da kuma inda aka kai kuɗin nan. Aka zo aka kama, ana ta maihu, ana ta munna, ana ta tsalle. To an dawo da bako ya sha kwai. Kaga yanzu ne wa agwagi munna, ne wa mai kilago munna, saboda me ina mai tabbatar maka da suka dira agwagin nan masu jajayen kunnuwa a kotu ce ake musu mabaru na Laraba kenan, na Turawa ce ake musu welcome. Saboda haka suka zubo Larabci, suka zubo Turanci, iya iya bai gane me ake. Wa'annan alƙalai Allah ya saka muku da alheri.
Hajiya, Gawuna iskon fa suke cewa.
Allah sarki mai saje, ai abin da nake so da kai tasa ta ƙare a siyasa. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ramadanan gwamna sallama alheri a gidan kowa. Mai girma injiniya Abba Kabiru Yusuf, wanda uwa take sa mar albarka, wanda ici zaɓe a Kano. Me saje ka fita da ido na yanzu kai ba za ka karɓi kaddara ba.
Hajiya Ayin Jafaru Fage kenan, jagabar yafa jan mayafi na amana, zakanya sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma garkuwar gwamnan Kano injiniya Abba Kabir Yusuf, wacce kuma da ita ce shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. Sai dai kafin mai sallama muna mika saƙon ta'aziyya ga ɗaya daga cikin ma'abota wannan shiri, wato ɗan na Audu gidan shanu, bisa rasuwar ɗansa, da fatan Allah ya ji kansa ya kuma bada haƙuri. To a madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya sai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.